Allah ya saka mana wannan zaluncin da kuke mana. Kun hana yara bacci, kun hana tsofaffi bacci, kun hana matasa bacci. Wallahi tallahi na zata baban mu bacci yake yi, ina zuwa na ce da shi, "Mama, lafiya ba kai bacci da?" Ya ce, "Ku je, ku je ku yi bacci." To haƙƙin wa'annan kaɗai Allah Ubangiji ba zai taɓa ba ku nasara a cikin garin nan ba. Wallahi tallahi ne yanzu idan na san cewa Kano ta fi ƙarfin ku, sai dai a mafarki. Akwai wa'anda ba waya ce a hannun su ba, tsofaffi, samari wanda suke a ƙauye a gefen gari ba su sani ba. Kun ɗau alhakin su, wallahi sai Allah ya saka muku. Kuma rantsuwa nai na daidai wa maki na kuka, ba akan ku nake zubar da hawaye ba, akan bayin Allah da na suna cikin tashin hankali sakamakon wannan bala'in da kuka ballo. Kuma albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Kano ta fi ƙarfin ku. Kuma da izinin Allah, insha Allah sai Allah ya saka mana. In kuna da hankali, ko takardun Kano aka ɗauko aka ba ku aka je ku yi zaɓe, wallahi ba za ku zauna a cikin Kano ba. An riga an tsane ku, ba a san ku, an nuna ba a ƙaunar ku, amma kun dirje kun yi. Wallahi ko mulkin Kano kuka samu ko ƙarshe sai dai ku fito ana jifan ku. Wallahi ba ku isa ku fito ku kaɗai ba, kowa yana cikin bala'i, gani yake Allah shi ne mafitarsa, amma gida gida shi ne sila, amma kun yi ganewa. Allah wadaran naka ya lalace. Da izinin Allah Kano ta fi ƙarfin ku, insha Allah. Allah ba zai ba ku nasara ba akan wannan zaluncin da kuka shiryo. Ta yaya za a nuna musu?